Tinubu ya faɗa tarkon mazambata a tallafin man fetur. Wannan shine jigon kalaman tsohon ministan wasanni Solomon Dalung a wata hira da aka yi da shi a gidan rediyon Trust game da cire tallafin man fetur a Najeriya, inda ya zargi shugaba Tinubu da walcegale da rayuwar 'yan Najeriya. Dalung ya ce idan har akwai buƙatar cire tallafin na man fetur, to kamata ya yi shugaba Tinubu ya cire kaso 50 na tallafin, kuma dole a tabbatar da dawo da darajar naira, saboda idan naira ba ta da daraja kamar ka tura soja yaƙi ne babu makami. Tsohon ministan na wasanni a tsohuwar gwamnatin APC ta Muhammadu Buhari ya nuna cewa babu hikima a cikin sanya 'yan Najeriya sadaukarwa ga tsarin gwamnatinsa na tattalin arziki da babu tausayawa cikinta. Sanata Umaru Tsauri, jigo a jam'iyyar adawa ta PDP, ya ce wannan jaddada abin da suka daɗe suna jan hankalin wannan gwamnati ne kansa.
Dama na sha faɗi cewa idan ana yin adawa mai tsafta, to ko da kanka abu ya faɗa, kamata ya ka faɗi gaskiya. Dalung ɗan APC ne. Wannan magana da ya ta tabbatar da cewa abun da muke faɗi da shine gaskiya magana. Ba wai magana ba ce ta adawa, magana ce tsantsar gaskiya. 'Yan Najeriya, Tinubu tun daga ranar da ya hau mulki ya idare 'yan Najeriya, kamar yadda Mahadi Shehu ke cewa Buhari ya kashe Najeriya, sai Tinubu ya zo sai haka bari sai binne ta.
Sai dai rahotanni na nuna cewa gwamnatin ta Tinubu ta biya sama da naira biliyan 169 a matsayin tallafin man fetur a watan Ogusta. Kuma yanzu haka kamfanin man fetirin Najeriya na bin gwamnati bashin kuɗin tallafin man fetur sama da naira tiriliyan 7. Kasimu Abdu Saulawa, ɗan jam'iyyar APC a Najeriya, na ganin ya kamata a yi wa gwamnatin nan ta Tinubu uzuri.
Wato lokacin da shi shugaba Tinubu ya karɓi ragama jagorancin gwamnatin Najeriya a ƙarƙashin jam'iyyar APC. So dama dai kowa ya sani, duka duniya ma dai gaba ɗaya tana fama da raɗaɗin matsi na tattalin arziki, wanda ya ɗauko asali tun daga lokacin corona ya zuwa lokacin da kuma aka shiga yaƙi tsakanin Russia da Ukraine. To dole ne kuma idan ka iske kanka cikin irin wannan matsalai, ka ɗauki matakan da za su taimaka wa tattalin arziki. Dama su kuma irin wannan matakan in aka ɗauke su, za ka ga cewa ko babu komai mutane a ƙasa za su sha wahala.
Duk da musanta yunkurin biyan tallafin man fetur a 'yan kwanakin nan da gwamnatin ta Tinubu ta yi biyo bayan raɗe-raɗin yiwuwar ƙarin farashin man fetur, jaridar Daily Trust ta bankaɗo wasu takardu da suka tabbatar da biyan tallafin watan Ogusta, abin da masana tattalin arziki irin su Dr. Isa Abdullahi na Jami'ar Tarayya da ke jihar Gombe ke ganin dole sai hakan ya faru.
Mu duba mu gani, gwamnatin nan, ni kullum na tsaya akan haka. Ta shigo mulki a ƙasar nan, ta samu mun riga mun ci bashi mai yawan gaske. Bashin nan kuwa ya kai ga yana ɗauke mana albashi, yana ɗauke mana a kuɗaɗen da aka samu, wato revenue, kuɗaɗen shiga na ƙasar zai cinye kaman kusan kaso 96 a cikin 100. Wani lokaci ma bashin za mu biya bashin da 100% abin da muka samu a matsayin revenue na Najeriya. To ni duk dabara ta ta ƙare. Idan wani ne ba shugaba Tinubu ba, me zai yi? Bashin zai je ya sake ɗauko mana, ya zo ya sake shigowa da shi kafin mu gudanar da gwamnati da biyan albashi da sauran al'amura na yau da kullum? To wannan abu ya zamanto dole ne a yi shi. Ni yanda nake gani, ko da dai bai zama 100% ba, amma dole dai sai an yi haka kafin a gudanar da gwamnati a Najeriya. In ba haka ba kuma sai dai a sake komawa a sake nemo basussuka masu yawa kuma.
A ranarsa ta farko a matsayin shugaban Najeriya, Bola Ahmed Tinubu ya sanar da cire tallafin man fetur, abin da ya haifar da tashin goron zabi na farashin man daga naira 197 zuwa 620 a yanzu, wadda hakan ya haifar da hauhawan kayayyakin masarufi a ƙasar. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.